Wannan bawan Allah yana tambaya ne akan istimna'i, amfani da hannu wajen biyan buƙata. Ya ce duk lokacin da sha'awa ta taso masa sai ya je ya ta amfani da hannunsa don ya biya wa kansa buƙata, kuma yana yin inzali ma akan haka ɗin. Amma gaskiya wani lokacin ma baya wanka, sai ya je ya sallah ko ya je ya taimama in sanyi ya dame shi. To amma dai yana shaida mana cewa yana jin tsoron hakan da yake faruwa a kansa, amma insha Allah zai daina. Yanzu dai abin da yake so, mai hukuncin sallarsa? Na farko dai kana cikin haɗari, kana cikin bala'i. In ka kuskura wannan abin ya zama al'ada a gare ka, to za ka yi wa kanka asarar rayuwarka, ka haramta wa kanka jin daɗi a rayuwarka, kuma kana cikin fushin Allah. Nakihu yadihi kenan, mai aurar hannunsa. Laifi ne babba, zunubi ne, ka daina yi, bayi da kyau. Abu na biyu, shari'a ai ta yi mana bayanin yaya ake rage sha'awa. Idan mutum sha'awa tana damunsa, yaya zai yi ya rage? An ce mai ta azumi. Me yasa baka zaɓi ka yi azumin ba, sai ka zaɓi ka yi fasadi don ka rage sha'awarka? Ko baka yadda da maganar annabi cewa azumi yana rage sha'awa ba? Baka yadda da maganar annabi ba ne? Shine sai ka zaɓi abin da kake so. Haramun ne kake aikatawa. Kuma mun yi bayani, tabbas mai irin wannan matsalar zai gamu da ciwo na gaba, kuma da wahala ko daga baya ya tuba ya daina ya iya haihuwa da iyalin shi, zai zo ya zauna da iyalinsa baya iya biya mata bukatarta, sai ya zama da shi da mace duk ɗaya suke kawai, saboda duk ƙarfin nasu ya riga ya zubar da shi, ya ƙarar da shi. Sannan kuma ga fushin Allah. Sai ya ƙi ya wanka, sai ya kwanta ya yi bacci a haka. In asubahi ta zo lokacin sanyi ne bai zai yi ba wanka saboda sanyi, sai ya taimama. Ita taimama idan an yi ta da janaba a jikin mutum ya sallah, sallarsa ta yi. Amma ba wannan za ka duba ba, zunubin da kake aikatawa yake kai ka ga duk musulmi zai tafi masallaci da wankansa da alwalarsa, kai kuma ka shiga da taimama. Kuma laifi kai wa Allah, ka fake da wannan laifin ka zo kai taimama, ka zo kai sallah. Allah ya yi maka wannan bala'i. Abu na biyu, ba dole ba ne zaman karatun nan za ka yi. In ya zama maka masifa, ka koma gida ka yi aure. In ka yi aure sai ka dawo. Wallahi ka koma ka je ka yi aure. Akwai wasu in ka je ka yi auren sai ka ce babanka a taimaka maka da kama gidan haya. Akwai wasu 'yan gidaje a nan ɗan bare a tsallaken nan masu ɗan sauƙi-sauƙi. Muna fatan Allah ya kawo wasu attajirai su gina mana wasu ƙauyuka a nan bayan New Site ɗin nan haka, ta nan bayan nan cikin dajin nan, shine daidai da ku. Je can ku yi ta fama. Abin bai yi daɗi ba wallahi. Mutum malam ya rinƙa yin zunubi bai damu ba. Allah shiryar da kai.